Markazu Ibn Qayyim Aljauziya, wadda take cikin unguwar Sabon Gari a jihar Tawa, Jamhuriyar Nijar. Markaza ce wadda ke da ɗalibai masu koyon har da Alƙur'ani mai girma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran littattafai na shari'a. Kamar yadda muka sani, muna ce da ita Markazu Ibn Qayyim al-Jawziya littahfiz al-Qur'an wa dirasat al-islamiyya. Haka ne? Markaz Ibn Qayyim al-Jawziya littahfiz al-Qur'an wa dirasat al-islamiyya, wadda yanzu haka ɗalibai suna nan suna ci gaba da haddata Alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala ya sanya muna albarka ga baki ɗaya. Malamanmu da suke ƙoƙari domin ganin mun haddace Alƙur'ani, Allah ta'ala ya ba su haƙuri da juriya da mu da dauriya da ikhlasi a cikin wannan aiki. A cikin littafinmu na Bulugul Maram, a satin da ya wuce mun shigo cikin babul wudu, babi na alwala, wanda ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce ma Uthman ya yi alwala wa almajiransa ko ɗalibansa da suka yi tambaye shi game da alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya yi wannan alwala ya ƙare, a ƙarshe sai ya ce: Ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama tawadda'a nahwa wudu'i hadha. Yace na ga manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yayi alwala irin wagga alwala da na yi. Don haka a lokacin sai muka ce duk wanda yake so alwalar shi ta zamanto alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ya yi irin wannan alwala wadda Uthmanu ya yi, wanda a cikin tsarin hadisai na Bulugul Maram shine hadisi na 37 da muka karanta, wanda a yau cikin ikon Allah za mu tashi a hadisi na 38 a dai cikin shi wannan babi na alwudu, hadisin Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Wa an Ali radiyallahu anhu fi sifati wudu'in nabi sallallahu alaihi wa sallama qala: wa masaha bi ra'sihi wahidatan. Akhrajahu Abu Dawud wa akhrajahu at-Tirmidhi والنسائي بإسناد صحيح, بل قال الترمذي إنه أصح شيء في الباب. Wannan hadisi kamar ƙarfafawa ne ga hadisin da ya wuce, sannan da kuma wani ƙarin bayani, domin a hadisin da ya wuce a wajen shafar kai, abin da Uthman ya ce ko kuma wanda ya yi, thumma masaha ra'asahu, sannan ya shafi kansa. Daga nan bai faɗi cewa so guda, sau biyu ko so uku ba. A'a, cewa ya thumma masaha ra'asahu, sannan sai manzo Allah ya shafi kansa. Daga nan sai tafi summa ghasala rijlaihi al-yumna ila al-ka'baini thalatha marratin wal yusra hakaza. To amma a cikin wannan hadisin sai ya fayyace mana abin, ya ce wa masaha bi ra'sihi wahidatan, manzo Allah ya shafi kansa ne sau ɗaya. Sau nawa? Sau ɗaya. Satin da ya wuce mun yi kwatance yadda ake shafar kai. Muka ce kar ka zo wajen shafar kai kai haka. Kaza akwai masu shafar kai sai su yi haka, wata ƙereriya abu shafa Allah ya isa. Ko wani kuma in ya zo shafar kai wanda yake da hula Sai ya cire hula da hannu guda, sai ya riƙe, sai ya taɓo ruwa, sai shi haka. Wannan ba shafar kai ba ne, wannan goge kai yake. An gane ko? Wannan goge kai ne da hannu guda, wai sai ya yi haka. Shi wai wanda yake da ɗan azancin, ya yi azancin, shi ne zai yi haka. Wai shi yana ganin kamar ya kyautata. An gane ko? Alhali a'a, manzo Allah yana haɗa hannuwansa ne guda biyu haka. In ya taɓo ruwa sai ya haka, sai ya aza hannun shi daga matsirar gashi, asalin inda gashi yake farawa na kai, domin nan ne bakin huska. Mun gane ko? Asalin inda gashi yake fara, wani zaka gashi nan yake fara mai, wani zaka gashin kanshi ma yana zuwa haddin nan. To da wanda gashin shi ya zo nan bakin gira, da wanda gashin shi yake nan asaliya, nan ne asalin bakin gashi, bakin huska kenan. Nan muka ce hannunka wannan 'yan yatsu za su zauna dabra da kunnuwa. A gane? Sannan wanga me ake ce musu? Asababa, manuniya ko? Wanga 'yan yatsu ana ce mata asababa. Su za ka aza daidai inda gashin ka yake. Wanga yana nan, sai ka tahi, sai ka ga da ka taho haka, da ka zo wannan abin da ya rage na sauran hannunka, da ka zo zai hau, sai ya hau kanka gaba ɗaya. Daɗa sai ka tahi haka, sai ka zo nan bisa kwatta ko ƙeya ko kwanya ko bayan kai. A ba ƙwaƙwalwa ba ce, mala, ba ƙwaƙwalwa ba ce, kwatta dai. Yawa ɓakka, ka ji ba ƙauye gaskiya. An gane ko? Sai hannuwanka sun zo ƙarshen inda gashin kanka yake tsayawa, daga nan sai ka dawo. An gane? Kenan ka tafi ka dawo guda. Tunda ya ce menene ke cewa? Wa masaha bi ra'sihi wahidatan. Kar ka je sai ka tafi ka dawo kuma, tunda an ce ana yi ɗaya ɗaya, ana yi biyu, ana uku uku, sai ka ƙara komawa ka dawo, ka ƙara komawa ka dawo. Yayi nawa kenan? A'a, guda ake yi. Mun gane ko? Guda ake yi. Shine ma'ana wa masaha bi ra'sihi wahidatan, sai ya shafi kansa so guda. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar da shi, wa akhrajahu Tirmidhi, haka Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, wan Nasa'i, da Imamun Nasa'i, bi isnadin sahihin, da madogara mai kyau. Kenan hadisi ne ingantacce. Bal sai dai daga cikin waɗannan ruwaito wannan hadisin wanda ake cema Imamu Tirmizi, ƙala ya ce innahu asahhu shay'in fil bab. Shi cewa manzon Allah ya shafi kansa so guda shi ya fi zama inganci a cikin dukkanin hadisan da suka zo akan yadda manzon Allah ya yi alwala. Ko kuma innahu asahhu shay'un fil bab, shi wannan hadisin shi ya fi dukkanin wani hadisi da za a kawo akan yadda manzon Allah ya yi alwala. To wannan hadisi na Usman ya fi kowane hadisi inganci. Mun gane wannan? To kenan wannan shine abin da shi wannan hadisi ya kawo. Sai hadisi na gaba, na fata mun gane aiko. Kenan shafar kai nawa ake yi? Guda. Kuma kamar yadda muka faɗi siffa yadda ake siffar shafar kai, har ka ake shafan kai. Kar ka zo ka yi shafan kan. Mafi yawanci mata sun yi irin wannan shafan kai na ƙiririya. An gane ko? To ai ka shafi kanka gaba ɗaya saboda ranar alkiyama ka tashi cikin masu falala. Ha? Inna ummati yub'athuna yawmal qiyamati ghurran muhajjilina min athari alwudu. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ce lallai ne, inna lallai ne al'ummata za a tayar da su a ranar alkiyama bagiransu na alwala yana kyalli. Duk inda gabar da mutum ke wankewa a wajen alwala, to in aka je alkiyama ita take bambanta al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran al'ummomin da ni gabata. Da su ba su yi alwala ba. Eh, su ba su yi alwala ba, amma mun yi, mu kuma mun yi mai, mun yi alwala.
To kaga ashe in aka zo alkiyama, ai ya zamanto kai mai shafar kai ne haka kenan, da an tashi alkiyama ina zai yi kyalli? Tsaka kai kerere ga ɗaya ka zuwa kyalli ko? Kuma da an gani za a ce ka wancan bai iya alwala ba, ashe duniya shi ka ta alwala ragaita ɗaya yake ta yi. A amma wanda ya shafi kanshi gaba ɗaya, sai a wayi gari sai ga kanshi ko ina na kyalli, ko ina yana kyalli. Ga kai na kyalli, ga hannuwa suna kyalli, ga huska na kyalli, wujuhun yawma idin nadira, huska na ta kyalli tana haske, ga ƙafafuwa na kyalli suna haske su ma. Wannan duk menene? Falala ce ta alwala. Eh, ai kamar hadisin manzon Allah ne da ya magana akan masu kiran sallah, almu'adhdhinuna atwalun nas anaqan yawmal qiyamati. Haka muka ta karanta shi lokacin. Su masu kiran sallah in aka zo alkiyama sun yi gowa dogon wuya, dogon wuya gare su. Eh, wai in aka ce dogon wuya, karka aza irin wuyan raƙumi, karka ce to kenan ladanai za a tadda su da zankama zankaman wuyoyi. A'a, abin da yake nufin dogon wuya, wuyoyinsu suna yin haske, suna kyalli. Inda kake kana babu abin da zai tare ma ba za ka ga wannan kyallin na wuyoyinsu ba. Ashe kaga kiran sallah shi ma wata falala ce. Eh, kara ka ga mutum na kiran sallah ka ce wani a galaci na kiran sallah, a ce ya yi talauci ya koro shi ya koro masallaci har da kiran sallah. Irin wanda tsohin mana da ka yi, ya ga mutum dan bariki, yalla ma tsohon mushe na. Ya bariki sai ta kashe shi, ya ga zo ka iske shi kullum masallaci da ita za ta yi da lokacin kiran sallah,
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah.
Da ja bariki ta kashe. Ya gaji mutum na wani kiran sallah da wata shakakka murya ta yi malam. An gane ko? To ba haka ba ne. Yanzu duk in ka ga mutum na kiran sallah, wanda ya san daraja abin da yake kiran sallah, a yanzu har rigirgi za ga ana yi wajen kiran sallah. Eh, duk da Malam Abda ana ga an yi mai kudeta, Malam Abdurrashid, an samu wani ya zo ya mai kudeta, kana ji kana gani ai ba kudetan kiran sallah, kakka yarda, wayo ne ya maka, kai kana ganin kamar an hutar da kai. Mun gane wannan? Allah ya samu dace. Hadisi na biyu ko hadisi na 39 a cikin wannan babi. Wa an Abdullahi ibn Zaid ibn Asim radiyallahu anhuma fi sifati alwudu'i qala wa masaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi ra'sihi fa aqbala bi yadayhi wa adbara. Kaga shi kuma wannan hadisi na Abdullahi dan Zaidu jikan Asimu yake cewa Allah ƙara musu yarda, ya ce a game da siffar yanda manzon Allah ya yi alwala, ya ce mi wa masaha Rasulullahi sallallahu alaihi bi ra'asihi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shafi kansa, fa aqbala, ya fuskantar da shi, ma'ana ya tafi da shi, wa adbara, kuma ya dawo da shi. Ka gani, qala fil hamish fassara al-iqbalu bihima, ya fassara aqbala da ya ce biyadaihi da hannayensa, bi annahu bada'a min mu'akhkhir ra'sihi, ya fara ne da ƙarshen kansa. Fa innal iqbala bil yadi idza kana muqaddiman yakunu min mu'akhkhir ra'si, in ya zamanto shi ake farawa, ki ana farawa da shi ne da ƙarshen kai. Illa annahu warada fil Bukhari, sai dai a cikin Bukhari, littafin da malam ya haddace, a cikin Bukhari shi ba haka ya ce ba, bai ce aqbala bi yadayhi wa adbara ba, a'a, shi abin da ya ce wa adbara bi yadayhi wa aqbala, wa adbara bi yadayhi wa aqbala. Domin in ka fassara waɗannan abubuwan guda biyu suna da bambanci wajen ma'ana. In ka ce aqbala, in ka fara da aqbala, kuma ya ce min mu'akhirin ra'asi, ƙarshen kai, Ina ne ƙarshen kai? Kwatta ko? Shi ne ƙarshen kai. To kenan sai a ce haka yayyo, sannan yi haka. Mun gane? Kenan a ce aqbala, sannan aka ce adbara. Kenan daga ƙarshen kai ya faro, daga nan ya fuskanto da kansa hannunsa, ya taho yayyo gaba, sa'an nan ya yi adbara, sa'an nan ya tahi baya da shi. Amma a cikin Bukhari ya ce a'a, adbara, ya fara tahiya da hannun shi ne ya yi baya, fa aqbala, sa'an nan sai yayyo gaba. To wanga ya yi inganci. Mun gane ko? Eh, na'am. Kenan alwaw la tufidu tartib, haka ne, haka malaman usulul hadith, mustalahul hadith asal aw afwan, suka ce dan in ana magana a cikin abin da ya shayi hadisi, to ilimin da ke magana a wajen kanikanci ko gyara ko kuma daidaita al'amarin hadisi shine ilmu mustalahul hadith. Kamar ne ya zamanto a cikin fiqh ana amfani da me ake cewa usulul fiqh, haka a cikin tafsiri shi kuma ana magana akan menene at-tafsir, usulul tafsir ko kuma abin da ya kama da haka, su adiyul bayan da sauransu. Na'am. Wa fi lafdhin lahuma, na'am, a cikin wancan hadisi ya ce Bukhari da Muslim suka rawaito shi, ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. To amma wa fi lafdhin lahuma, a cikin wani lafazi na Bukhari da Muslim, ba da abi muqaddami ra'asihi, ya fara ne da gaban kanshi, hatta zahaba bihima ila qafahu, har ya tahi da hannunsa zuwa kwattarsa. Alqafa ƙiya, kwatta ko kwanya komi a haka ma ya isa. In aka ce ƙwaƙwalwa, wagga ita a ƙwaƙwalwa nan, wagga abu na ciki ita a ƙwaƙwalwa. Amma ana maganan nan ɓakka, ka ji Hausa da nake so a kawo na ita ta ɓakka, kaza sai wanda ya zauna can bayan anzara geza. An gane ko? Hatta zahaba bihima ila qafahu thumma raddahuma ila al-makan alladhi bada'a minhu. Ya tafi da hannayensa daga farkon kansa har ya kai shi zuwa ainihin kwattarsa. Daga nan sai ya dawo da hannunsa zuwa inda ya fara shafan kansa. Shine hatta menene raddahuma, ya dawo da su ilal makanin ladhi bada'a minhu, daga wurin da ya fara. Da kenan ana farawa ne ta gaban kai a ta zuwa baya, sannan a dawo da shi zuwa gaban kai. Mun gane ko? Wa ana Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Amru Allah ya kara musu yarda, fi sifatil wudu, har yau dai a cikin siffar yadda manzon Allah ya yi alwala, ƙala suka ce masaha sallallahu alaihi wa sallama bi ra'sihi, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shafi kansa, wa adkhala isba'aihi as-sabbahataini fi udhnayhi, wa adkhala isba'aihi as-sabbahataini. Wani yan yatsu yake ce ma sabbaha? Malam kana sauri malam. Manuniya. Ya shigar da su suka ce a cikin kansa, a cikin kunnuwansa. To aka kai iyaye mutum zai shafi kai. Aha, kenan ma'anar abin da yake nufi a nan, mu fahimta da kyau, da ya shafi kansa da hannuwansa ya dawo, kenan bai taɓo wasu ruwa ba domin shafar kunnuwansa, bal abin da ya rage na ɗanyen ruwan da ke hannunsa sai ya shafi kunnuwansu da shi. Wadai? Mun gane ko? Shine ma'ana da ya ce wa adkhala isba'aihi as-sabbahataini fi udhnayhi wa masaha bi ibahamaihi zahira udhnayhi. Waɗanda su ake ce ma al-ibahamaini. Wannan ɗan yatsa ana ce mai al-ibham. Mu fahimta, ana ce mai al-ibham. Wannan ana ce mai as-sabbaba. Wannan ana ce mai al-wusta. Wannan ana ce mai al-khinsar.
Walla ana ce mai albinsar. Mafhum? Kenan kowane ɗan yatsa yana da sunansa: khinsar, binsar, wusta, sababa, al-ibham. Eh? Ajamawa. Su Malam Mukutar, su Malam Mukutar. Khinsar, binsar, alwusta, sababa, al-ibham. Eh, larabci kenan. Kenan kowane yana da sunan shi. Mun gane ko? Na'am. To shine ya ce wa adkhala isba'aihi sabbahataini fi udhnayhi. Dibo nan cewa yayi sabbahataini, bai ce sabbabataini ba, sai sa musu ha'un, saboda wajen tasbihi da wani ake yi da shi ake, da haka aka ce mai sabbaha. In ka zo ka aza hannunka bisa hannunka kana ana mene, ana tahiya, ai wanga kake yi ko haka kuke yi? Wani za ga in ya aza ta malam bari wa inna halaka kabiratun, Allah ya sallahu ya gare ta. Wani in ya zo aza hannun shi kan cinyarsa lokacin da ake tahiya, haka yake yi. Za ga mutum ya yi haka, wani za ga ya haka, wani ya yi haka, haka za ga mutum ya ana sallah yana tahiya yana haka. To a wajen ita wannan manuniya lokacin tahiya, ƙereriyar hannunka, in ji malaman malikiya, waga ita ke cewa ƙereriyar hannu nan tana daidai ne da ijiyarka. Ana ji? Tana daidai ne da nan setin take da ijiyarka. Kina haka za ka yi mata daidai ijiyarka wannan. Ai kuna gani, in kai mata haka, in kai haka fa ta yi nan. Amma haka daidai ijiyarka da ka ɗago sai bisa ijiya. Sannan ba haka ake yi ba, ana kakkaɗa hannu amma ba haka ba. Kar ka zo kai ta haka, a haka za ka yi. Malaman malikiya suka ce ana hasaba ta a matsayin mitraqatan, wata guduma ce. Kamar yanzu haka da kake shedan ne kake dirka, shedan ne yanzu kake ta cin gidansu dan mina haka. A gane ko? Shedan ne kake ta dirka. Haka malaman malikiya suka ce, musamman in ka diba cikin Askari ya kawo shi, cikin Risala ma ya kawo shi. Ana sa shi ta zama mitraqatan, guduma wadda ake bugun shedan da ita. To mu ci gaba. Da haka ya kira su ya ce sabbaha saboda na tasbihi ne. Ha? Fi udhnayhi, sai ya sanya su a cikin kunnuwansa. Wa masaha bihi ibahamaihi zahira udhnayhi, sai ya shafi bayan kunnuwansa da ibhaman shi. Akhrajahu Abu Dawuda wan Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Don haka ashe a wajen alwala idan mutum ya shafi kansa, muna ji? In mutum ya shafi kansa ya tahi ya dawo, ba dole ba ne sai ya ƙara taɓo wasu ruwa don ya shafi kunnuwansa. A'a, da ka shafi kanka, da ka shafi kanka haka ka dawo, to wanga su ake ce masu baba ko sai ka sa su cikin kunnuwanka kai haka, wanga su a baya haka, wanga su a cikin wanga a baya, shikenan. Daga nan sai a ci gaba da alwala. Kamar yanda a wajen kuskuren baki da shaƙar ruwa su ma ake yin su da kamfata guda. Lokacin da ka ɗibo ruwa za ka kuskura bakinka, in ka zuba ruwa sauran da ya rage kuma sai ka shaƙi hanci ka hayaci. Mun gane ko? Don haka a karatun da ya gabata muka kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin da ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli salatin, ai fi kulli wudu'in. Bi ma'ana lokacin da za ka yi alwala sai ka yi asuwaki. In babu asuwaki babu laifi ka sa ɗan yatsanka in bakinka lahiya lau.
Da akwai wanda in ya sa ɗan yatsa shi ya goge baki ne sai ya yi jini. Wani ɗan yatsa kamar fasa mai baki yake yi. A gane ko? To sai ka sa aswaki ko ɗan yatsan ka kurkure ka goge bakinka. In ka zo alwala, a wajen alwala ba a sanya ɗan yatsa cikin baki wajen kurkurar baki. Cewa aka yi ka kurkure bakinka. Kurkurewa kuma ruwa ɗaya za ka zuba ka kurkure ka zubda. Ba wani ƙazami, ina ganin sa ga wani ƙazami, shi in ya faru ruwa hannu fannin furt. Nan ƙazami ne. An gane ko? Kenan lokacin da mutum ke alwala ba a sanya ɗan yatsa cikin baki. Kawai ruwan ɗaya za ka zuba, wanda ya rage ka shaƙi hancinka ka zubda. Ka ɗebo wasu ka kurkura, saura ka shaƙa ka zubda. Ka ɗebo na uku ka kurkura, saura ka shaƙa ka zubda. An gane ko? To duk ɗaya ne da shafar kai. In ka shafi kai ka dawo, sai ka shafi kunnuwanka da wannan sauran ɗanyi na ruwa wanda ya rage a hannunka. Wallahu a'lam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا استيقظ أحدكم من نومه فليستنثر ثلاثا، فإن الشيطان يبيت على خيشومه. متفق عليه. Wannan hadisi an kawo shi a cikin babul wudu, tare da cewa akwai malaman da su kuma suka kawo shi a cikin babu na adabul istiqazu minan nawm, ladubba waɗanda suka inganta ga mutum a lokacin da ya falka daga kwana, ko ya tashi da kwana, ko ya falka daga bacci. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa, idza staiqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya tashi daga baccinsa, falyastanthir thalathan, to ya shaƙi ruwa sau uku ya fyace. Fa inna shaytana, domin shi shaiɗan, yabitu ala khayshumihi, yana kwana ne akan karan hancin mutum. Shaiɗan ƙazami ne. Ka san shi dama da inda ƙazamta take nan yake kwana. Shi in da mu shiga bayan gida, in mutum zai shiga dush, ai akwai addu'a da aka ce yi. Wace addu'a ce? Ai al-khubuth wal khaba'ith kin nan shedanu maza ne da shedanu mata. Domin su ba su da wurin zama sai ina? Sai inda ke da kazamta. To da haka sai manzo Allah ya ce in ka tashi daga bacci ka falka, to ɗebi ruwa ka shaƙa ruwa ka ya ce har sau uku, domin shedan yana nan bisa karan hancinka. In ka yi haka nan to ka me? Ka wanke shi. An gane ko? Domin ya ce fa inna shaytana yabitu ala khayshumihi, shaiɗan yana kwana ne kan karan hanci. An gane ko? Maimakon ka zo ka shaƙi ruwa sau uku, kawai sai ka tai zuwa alwala, sai ka je ka alwala. Mun gane ko? Ai wajen alwala dole za ka yi me? Sai ka shaƙi ruwa, sai ka tafi alwala, ka ga lahiya kalau. Da za ka alwala, ko da mala'ikan mutuwa ya zo ya kwamce ka ne da alwalarka, mu ka hutashe mu, ba sai mun yi wahala yi maka alwala ba. Eh, duk da dai mun yi maka ita ko ka yi ta sai an yi maka. Lokacin da mutum ya mutu, ka san yanzu wani yana ya kusa mutuwa bai da labari ko? Ana kana ta kallo na zuri ka hangarewa ya ka mutu, ba wani ba kai, dan ni da raina. Allah ka saba cika da imani. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Hadisi na gaba, wa anhu, haka hadisi shi ma ya zo daga Abu Huraira, yake cewa idza stayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha thalathan, fa innahu la yadri aina batat yadahu, aina batat yaduhu. Muttafaqun alayhi wa hadha lafzu Muslim. Hadisi na gaba, Abu Huraira yake cewa manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi ya ce idan ɗayan ku ya falka daga bacci, idan mutum ya tashi daga bacci, to fala ya gamis yadahu fil ina'i, In ka ɗauko kwanko za ka alwala, ko wani ɗan roba, ko wani buɗaɗɗen abu dai wanda shi tsoma hannu ake ciki a ɗebo ruwa a yi alwala, to sai manzo Allah ya ce in ɗayan ku ya tashi daga bacci, to kar ya tsoma, kar ya tsumbula, kar ya dona, kar ya sanya hannunsa a cikin abin da zai yin alwala da shi. Ita dai buta dama ba a sa hannu, amma dai kwanko ko wata roba haka ko wani abu na alwala wanda yake buɗaɗɗe, shi mun san dona hannu ake yi. To shine manzo Allah ce kar ka dona hannunka. Dalili kuwa, kar ka dona hannunka sai ka wanke, sai ka karkata ka wanke hannuwanka so uku. Yanzu in ka wanke hannuwanka so uku, to in kana so sai ka dona. Saboda me? Manzo Allah ce fa innahu la yadri aina batat yaduhu, domin mutum bai san ina ne hannuwan sai kwana ba lokacin da ka kwanta kwana. Lokacin da kake kwana, ba mamaki wani ya zo kusa gare ka yayi ambo, kai ka ɗauka hannu ka aza, ka ji ɗan sanyi sanyi, ba ka aza ɗan ruwa ba ne, ashe bisa ambo ka aza hannu, ko hitsari ko wani abu na ƙazamta. Kai ka aza wani abin ƙwarai ne, ashe ƙazamta ce ka aza hannunka bisa, kana jin sanyi sanyi da kana kwana har da saraga ka ji sanyi, kai ko ashe bisa ambona kake. Kawai da ka tashi daga bacci baka tsaya komai ba, da ka ɗauko abu kawai ka tsumbul hannunka, ko da ka wazo ka ji wanga ba ɗwayi ba, kaga an yi lalata. To akwai wani kahiri ta kadari zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka karanci wannan hadisin, ha ya ce ni ba na san da hannuwa na kwana ba, in ni kwanta hakan gana ni kai, in ni hakan sai gari ya waye. Ko ashe sa kare na a ce maka manzon Allah ya ce, kai haka na rabu abin magana. Ai wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qara Allahu wa rasuluhu namran nan yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ko ai ba su da, ai babu zabi. Eh, aka ce maka manzon Allah ya ce, ai baka da zabi, kawai sam'an ne wa ta'atan. To shi ya ce a ni na san inda hannuwa na kwana. Yanzu ran nan sai Allah ya ƙyale shi, sai da ya je ya kwanta da sai ko da ya tashi gari ya waye, hannuwan shi na cikin duburar shi, yana wurin ambo. Yayi ya ciro hannun shi, hannu ya keta, sai da ya zo gaban manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ka ce ka san hannun ka kana an kai? Ya ce wallahi na tuba. Yar zaken liman kwashi kwatuwa dan wahala wahala da. To da haka in abun nan aka ce maka manzon Allah ya ce kaza, to addini ne. Duk abin da aka ce maka manzon Allah ya ce i kaza, bari kaza, to wannan abin addini ne. Amma duk abin da manzon Allah bai ce a yi ba, kuma bai ce a bari ba, ba a yi gaba gare shi ya yi shiru ya ƙyale ba, to wallahi ba addini ba ne. Duk yadda kake ganin abin na da kyawu, ba addini ba ne. An gane ko? Addini ɗayan abu uku ne ko ɗayan abu huɗu. Abin da aka ce maka manzon Allah ya ce, to addini ne. Abin da aka ce maka manzon Allah ya aikata, to addini ne. Abin da aka ce maka gashi an yi gaban manzon Allah bai hana ba, to kai ma ka yi shi addini ne. Da ba wannan ba, to duk abin da ka zo da shi bid'a ce, ƙirƙirowa ne ka yi, amma ba addini ba ne. Sannan ka sani duk abin da bai zamanto addini a zamanin manzon Allah ba da zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to ya za a ya zama addini a zamanin ka yau? Ya zama addini. Haka Imam Malik ya ce bai zama addini, ba addini ba ne. Da haka in mutum ya tashi daga bacci, abin da ake so gare ka shine ka wanke hannuwanka so uku. Kar ka zo kawai kai tsaye daga halka daga kwana kawai ka tsoma hannuwanka cikin abin da za ka yi alwala da su, ko kuma cin abinci kamar yadda yara ƙanana suke yi. Ya kamata uwaye su ma su gane, idan yaro ya tashi daga bacci ko an ka tada yaro daga kwana, to kar a zo kai tsaye a ce mai tayi ka ci abinci. A'a, a saba mai a wanke mai hannuwa in bai iya wanke hannu ba, a wanke mai hannuwa ko a umarce shi a ce ta yi wanke hannuwanka, a kuskure mai baki ko ya kuskure bakin shi, sannan ya zuwa cin abinci. Amma mutum ya tashi daga kwana da wata ƴan gumsan gumsu ga bakin shi da salaiba salaiba ga bakin shi, kuma an ce mai ta ci abinci, ya yi jamɗo ga medu, ya haɗa abubuwa, ya yamutsa abubuwa, ko da aka ji ba sai yaro ya ce ciki ne na ciwo, ba a gane komi ba.
Jamɗu ga meɗu ne yayi, ya gangama, ya haɗo abubuwa masu yawa. Allah ya datar da mu. Hadisi na gaba: wa an Laqit ibn Sabarata, wa an Laqit bin Sabirata radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسبغ الوضوء وخلل بين الأصابع وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. أخرجه الأربعة وصححه ابن خزيمة. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: asbigh alwudu. Ma'ana asbigh fi'lu amri ne, asalin shi al-isbagu ne. Al-isbagu shine masdarin fi'ilin, amma sai manzo Allah ya ce asbigh, ma'ana atmim, cika alwalaka, a cika alwala. Asbigh alwudu'a, cika alwala. Wa khallil al-asabi'i, ka tsatsefe 'yan yatsunka. Kenan lokacin da ka zo alwala ana so ka tsefe 'yan yatsu, kar ka zo ka yi haka, a wanke hannu ka yi haka, a'a, ka tsefe su, ka yi musu ɗai bayan ɗai, ɗai bayan ɗaya, tsefe 'yan yatsu. Wa khallil al-asabi'i ko wa khallil bayna al-asabi', ka tsatsefe tsakanin 'yan yatsunka. Wa baligh fil istinshaqi, sannan wajen shaƙa ruwa kar ka irin wannan, ko za ga wasu in suka zo alwala wajen shaƙa ruwa sai mutum ya ka me wannan dala shaƙa ruwa ne haka a sansana, wanga sansana na mutum ya yi ko wanga sansane ne. Baligh an ka ce ka kai matuƙa, kenan shaƙi ruwan sai sun shiga sa'annan ka hato su. An gane? Ka sa ruwa ka shaƙa, in suka shiga hancinka sai ka hato su. In ka shaƙi ruwa da kyau, to in ka hato har da majina ka biyowa, sai majina ta bi ta biyo, kenan ka yi me? Ka wanke hancinka. Ka ƙara na biyu sai ka hato. Yanzu wanda za ta hitowa za ka ƴan kaɗanci, amma ya ta farko in ka hato, haba malam, wata mai kabir kabir za ta hito, wata mai kabir kabir za ta taho. Sai ka shaƙi na biyu sai ta hito, ka shaƙi na uku sai ga ruwan kawai za ka shaƙowa. Allah ya ji kan Baba Tanja. Wai aka ce Turawa sun zo za su yi mana formation ɗin Nijar, za a koya musu tsafta. Ya kamata duk in mutum zai ci abinci ya wanke hannuwa, in mutum ya ƙara cin abinci ya wanke hannuwa, ya wanke bakin shi, saboda gudun kar cuta ta same shi. Akwai kwalara, akwai pneumonia, akwai wani irin tambada da wacce shegantaka. Baba Tanja ya ce kama na gara ga tabban za an ka ce ko mu za a gwada ma tsafta, mu da ka alwala duk ini sau nawa? Sau biyar. Duk an ka ce duk ini sai na wanke hannuwa na sau biyar, ko an ka ce ana gwada min tsafta? Yau di ba duk sallah in za ka sai ka wanke hannu, duk sallah in za ka sai ka kurkure bakinka, duk sallah in za ka sai ka wanke hancinka, sai ka wanke huska, sai ka wanke ƙahuwanka. To ana gwada ma tsafta? Tsafta ba ta ƙare ba. Sannan kuma ga lada. Malamai na kawo wani hadisi maudu'i sai a ce annazafatu min al-iman. Ko? Kai tsaye zaka ji mutum ya ce ai manzo Allah ya ce annazafatu min al-iman. Kai dai kace malam, yalla hadisi bai inganta ba. Bar shi dai a matsayin dai zaka faɗakar, amma dai bari jingina shi ga manzo Allah. Irin hadisin ƴan uwanmu lokacin juyin mulki, manzo Allah ya ce hubbul wadani min al-iman. Mutum zai dage ya ce maka ai manzo Allah ya ce hubbul wadani min al-iman, ai son ƙasa yana cikin imani. In jiwa ba manzo Allah ya ce ba, ce masu iya magana sun ce wannan yana da kyau ka ce haka nan dan a nuna mutane son ƙasa, amma bari jingina shi ga manzon Allah. Inda laifin yake shine jinginawar ga manzon Allah. Kalmar tana da kyau, amma a jingina ta ga wanda bai faɗi ba shine kuskure, shine matsala. Amma ka ce son ƙasa, Bai so ƙasar shi ba, to wace ƙasa za ka so? A kalmar ta cewa manzon Allah ya ce hubbul waɗani min iman, manzon Allah bai faɗi haka ba. Amma lokacin da manzon Allah ya yi hijira, ya bar Makka zuwa Madina, malaman tarihi sun kawo lokacin da ya fita ɗan bayan gari, ya waiwayo yana kallon Makka, yana kuka, yana hawaye, yana ce wallahi, wallahi Makka ina son ki, wallahi Makka ina son ki, ba dan mutane na sun kore ni daga cikinki ba, da ban na barin ki. Kaga wannan ya nuna son me? Son gari da manzon Allah yake yi. Amma ka faɗi ka ce manzon Allah ya ce hubbul waɗani min al-iman, wannan kuskure ne. Da haka ya ku yara, dole ne ku so ƙasar ku. Kun ga wannan ƙasa ta Nijar, ba ku da wata ƙasa wadda ta wuce ita, ko kuna da ita? A uwarku ita ubanku. Idan ƙasar nan ta lalace, yanzu inda ƙasar ta lalace, muna iya samun dawa mu zamana haka har mu karatu? Yanzu kaddara ana nan ana bama bamai, ana halba bom da bindigogi, kuna iya zuwa nan ku zauna ku ce za ku yi karatu? Muna iya zama nan mu saurari karatu? To amma da yake ƙasar ta zauna lahiya fa. To haka ake so kai ɗan ƙasa na ƙwarai, ɗan ƙasa mai kishin ƙasar shi, ya bi duk hanyar da zai bi domin ganin ƙasar nan ta zauna lahiya. Mun gane ko? Duk abin da za ka yi na ganin al'umma ka sun zamna lahiya, to shi ake so ga ɗan ƙasa na gari. Ɗan ƙasa na gari bai tada hankalin al'ummar shi. Da kaga mutum na kawo tashin hankali a cikin al'ummar shi, to ba mutumin ƙwarai ba ne. Haka duk wanda za ka ga an haɗa baki da shi don a cutar da al'ummar shi, to ba mutumin ƙwarai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo da sunan ya raba kawunanku, manzo Allah ce ku yaƙe shi. Duk wanda ya zo don ya raba kanku, annabi ya ce ku yaƙe shi, ɗan banza ne, ku yaƙe shi. Mun gane ko? Allah ka samu na son ƙasanmu, Allah ka zauna mana da ƙasanmu lahiya. Na'am. Manzo Allah ya ce wa balig fil istinshaqi illa an takuna sa'iman. Ka kai matuƙa a wajen shaƙa ruwa sai dai in kana azumi. In mutum na azumi ba a so ya shaƙi ruwa sosai, saboda da hanci da kunne da idanuwa duka connection ɗinsu guda ne, duka mahaɗarsu guda ce. In aka sa mutum magani ga kunne, in ya shiga kana jin shi can cikin makogoron, kana jin ɗaci-ɗacin shi. In mutum ya sa kwalli, in ya kako majina, kana me? Kana ganin ka kako shi. In ka shaƙi ruwa sun kai ma yawa, idanunka suna me? Za ka sun yi jawur can, kuma za ka ji wani ruwa sun sauka cikin makogoronka. Kenan dukkaninsu connection kinsu guda ce, akwai yadda suke haɗuwa wuri guda. To da haka in ka zo shaƙa lokacin da kake azumi, kar ka shaƙa da yawa, domin in ka yi mubalaga wajen shaƙawa za su wuce ina? Makogaro. In suka je makogaro, ina azumi? Ta ɓallagat, ya ɓalle. Mun gane wannan? Wali Abi Dawuda fi riwayatin, ya zo a cikin riwaya ta Abi Dawuda, manzo Allah ya ce idza tawadda'ata famadmid. Manzo Allah ya ce lokacin da ka zo alwala, to ka kurkure bakinka. Wannan duk ana nuna mana abubuwan da suke sunna ne a wajen alwala. Kenan kana kurkure baki, akwai kurkure baki cikin alwala. Kar mu ɗauki irin nasu malam masu suka tun ce a wajen alwala, ai cewa Allah ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'abaini. Sai suka manta wa arjulakum ne, ba wa arjulikum ba. Ko ai wa arjulakum ne ko malam? Wa arjulakum, eh? Shi ne ce ba su gane menene bambancin su saboda son rai, don son rai ne. Kai malam, annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne, ka yadda manzon Allah ne. Manzon Allah wata rana yana zaune sahabbansa, yake cewa kada labari ya zo min akan cewa wata rana a samu wani mutum muttaki'an ala arikatihi, yana kishingide akan me? Akan karagashi, A zo a ce mai ƙala Rasulullahi, manzo Allah ya ce kaza, ya ce la, ya ce a'a, ma wajadtu zalika fi kitabillah. Ya ce mu ba mu samu wannan a cikin littafin Allah ba. Dan Kala Kato dai ja manzo Allah ya ga mana akwai kashegi. Ƙaramin dan iska. Deja manzo Allah ya ga mana akwai dan Kala Kato. Za a yi su. Su ne waɗanda yanzu za a zo a ce musu manzo Allah ya ce kaza, su ce ma wajadna zalika fi kitabillah. Mu ba mu samu wannan a cikin Alqur'ani ba. Allah cewa yi fa bi ayyi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minuna. Eh? Ba su san ma'anarta ba. Zarni wa man yukadhibu. Sai suka ce a Alqur'ani ake ne bi hadal hadis. Amma can ba su yadda ba. Ba su yadda ba. Allah ya sauƙaƙe. Don haka in ka zo alwala, manzo Allah ya ce famadmid, ka kurkure bakinka. Wa an Uthman radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa a cikin riwayar Uthman, yayin da manzo Allah ya zo alwala, kana yukhallilu lihiyatahu fil wuru'i, yana tsatsefa gemansa a wajen alwala. Wajen alwala, saboda Annabi sallallahu alaihi yana da gashin gemu ƙwarai. Da haka a wajen alwala, lokacin alwala, idan mutum na da gashin gemu, sunna ne in ya zo wajen alwala sai ya tsatsefe shi, sunna ne. Amma a wajen wankan janaba wajibi ne. Mun gane ko? A wajen wankan janaba tsatsefe gashin gemu wajibi ne, amma a wajen alwala sunna ne. Mun fahimci wannan? To manzo Allah yakan tsatsefe gashin gemun sa lokacin da ya zo yana alwala, saboda Allah ya yi shi da gashi. Manzo Allah yana da gashi tsakanin kanshi da gemunsa, masha Allah. In ka gani, ka annaka anta mubarra'an min kulli aibin, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Kamar yadda mai abiya da yake cewa in ka ga manzo Allah kamar dai shi da ya ce ma Allah ga yanda za a yi shi, Allah yi shi haka nan. Allah ka datar da mu. Wa an Abdullahi bin Zaid, daga Abdullahi dan Zaid kala ya ce, inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama utiya bi thulutha muddin faja'ala yadluku dhira'aihi. Akhrajahu Ahmad wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo zai yi alwala, sai aka zo mai da thuluthai muddin. Thuluthai muddin. Almuddu shi mudi mikiyal ne, abin awo ne. Kamar wannan ne wanda ake awon lokacin da za a yi zakka kono ko ana cewa a yi ta da mudun Annabi sallama. Sannan shi wannan muddin ai cikin hannu ne, hannuwa ne ake aunawa. An aka yi uku, uku ne ko huɗu, huɗu shine mudu guda. Ko in madaidaicin hannu kamar nawa, ya ƙaramin hannu gara ɗaya da shi mudu ne. Eh? Sa'i daban, sa'i daban, mudu daban. Ɗaya da shi in ka auna haka zai cika maka wannan mudun. In ka yi huɗu da shi zai baka sa'i guda. To shi manzo sallama sulusai an ka kawo mai sulusai, biyu bisa uku. Kaga sai malaman nahu a nan suna yi wani abu, suna cewa an yi tahazifin nunin lifiqali, saboda nauyin nunin sai ba a ce sulusaini ba. Amma a cikin wajen rabon gado akwai inda Allah ya kawo sulusaini, falahu thuluthani ne ba sulusaini ba, falahu thuluthani. Amma na sai aka ce sulusai, kamar da zaka ce mudarrisi al-lugha ko mudarrisi al-Qur'an, sai a ce a cire mudarrisina, a cire nunin saboda idafa da kuma thiqal da nauyi. Da aka ce sulusai, biyu bisa uku.
Na mudu aka manzo Allah sallama yayi alwala da su. Faja'ala yadluku dhira'aihi, manzo Allah sai yana murza kenan wajen wankewa ma. Kar ka zo wajen wankewa kai kana dan shahawa haka, a so ake ka murza, ka gane cewa abin akwai tsafta a ciki. Eh, ka wanke da kyau, ka murza shi da kyau. Yadluku dhira'aihi. Akhrajahu Ahmad wa sahahu Ibn Khuzaimah. Muna saura ko? Wa sahahu Ibn Khuzaimah. Wa anhu, hadisi da gare shi kuma har yau shi Abdullahi bin Zaid yake cewa annahu ra'an nabiyya sallallahu alaihi ya akhudhu li udhnayhi ma'an khilaf al-ma' alladhi akhadahu li ra'sihi. Kaga nan an samu hadisai guda biyu kenan. Ɗazu mun karanci hadisin da ya ce manzo Allah sallama yana cewa idan ka shafi kanka, ko kuma manzo Allah ya an kawo mai abin alwala yana alwala, da ya shafi kanshi sai ya sanya 'yan yatsunsa waɗannan a cikin kunnuwansa ba tare da ya ɗebo wasu ruwa ba. Nan kuma ga wannan hadisin ya ce ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shi Abdullahi dan Zaid ya ce wata rana ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana alwala, sai ya ga ya akhudhu li udhnayhi ma'an, lokacin da zai shafi kansa sai ya ga ya taɓo wasu ruwa daban, khilafal ma alladhi masaha ra'sahu akhadahu li ra'si, sabanin ruwan da ya shafi kansa da shi. Kenan akwai zabi, kana da zabi biyu a wajen shafar kai. In ma ya zamanto ruwan da ka shafi kanka da su ka dawo sai ka shafi kunne, shi kenan ka wuce wurin. Ko kuma ka taɓa ruwa ka shafi kanka, saurami kunne, sai ka ƙara taɓa wasu ruwa har yau kuma sai ka shafi kunnenka, shi ma wannan yayi. Shine wannan hadisi yake nufi. Kina ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya akhudhu li udhnayhi, yana ɗiban wasu ruwa domin kunnuwansa, khilafal ma alladhi akhadhahu li ra'sihi, sabanin waɗanda yayi shafi kanshi da su ɗazu. Kenan hadisan guda biyu ne kuma kowane ya inganta. Don haka duk wanda ka yi a wajen alwala, in ma ka shafi kanka kuma ka shafi kunnuwanka lokaci guda, in ma ka shafi kanka sannan kuma ka ƙara taɓa wasu ruwa sannan ka shafi kunnuwanka, wannan shi ma ya inganta. Akhrajahu al-Baihaqi wa huwa inda Muslim min hadha al-wajh bi lafzin wa masaha bi ra'sihi bima'in ghayra fadli yadayhi wa huwa al-mahfuz. Sai ya shafi kunnuwansa bi fadl. A cikin mafi yawanci cikin hadisi, a cikin karatun hadisi, mustalahul hadith, in ka ji an ce fadl, fadlu yana nufin saura, ba yana nufin falala ba, yana nufin saura. Ai dan kun manta ne, ai mun karanto shi a cikin babul gusul ko, wanda yake cewa kada mutum yayi alwala, kar mutum yayi wanka bi fadli almar'a, da sauran ruwan da mace ta raga. Kenan yana nufin fadlu, yana nufin me? Sauran ruwa. Amma sai aka kawo mana hadisin da aka ce shi kuma Annabi sallama igtasala bi fadli Maimuna. Kenan a cikin hadisi irin waɗannan wanda suke magana akan alwala ko kuma tsarki, to in ka ji an ce maka fadlu, yana nihin saura a cikin waɗannan babin guda biyu, ko babin alwala ko babin tsarki. In ka ji an ce bi fadli ma'in, yana nihin sauran ruwa waɗanda an ka yi amfani da su sun ka rage. An yi amfani da ruwa, wani abu ya rage na ruwa, to shi ake ce ma fadlu, saura. Mun fahimta ko? To don haka a cikin ruwaya ta Muslim a nan cewa ya yi wa masaha bi ra'asihi, manzo Allah sallama ya shafi kansa ne bima'in, da ruwa, ghairi fadli yadaihi, ba sauran ruwan da suka rage a hannunsa lokacin da ya shafi kansa ba. Domin in mutum ya shafi kansa, za ka ga akwai sauran ruwan da suke ragewa ga hannunsa. To da Annabi sallama ya shafi kansa, duk da akwai wannan saura na ruwa da ya rage, to sai da ya taɓo wasu ruwa daban kuma ya shafi kansa.
Ya shafi kunnuwansa, afwan. Wa huwa al-mahfuz. Wannan shine abin da aka kiyaye na shi wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce na ji manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Muttafaqun alayhi wal lafzu li Muslim. Ga hadisin da mun kawo ɗazu, Annabi sallama gashi mun kawo gare shi yanzu. Manzo Allah yana cewa inna ummati, wato Abi Hurairah ya ce ya jiya, ya ji manzon Allah yana cewa inna ummati, lalle al'ummata. Su al'umma manzo Allah a mu kenan ko? Nahanu al-akhiruna wal awwaluna, mu an na ƙarshe wajen zuwa duniya, amma an ka je lahira mu za mu rige kowa shiga aljanna. Eh, haka manzo Allah ya ce mu muka zo ƙarshe a duniya, an yi al'ummomi da yawa na gabata, mu sai aka barwa a ƙarshen lokaci, sai muka zo sai muka cike abin da waɗancan suka bari, abin da sun ka raga ba su cika ba sai mun ka cika. To amma an ka je lahira kuma mu ne farko wanda za a fara turawa a cikin aljanna. Eh, mu dan shiga mu dan baza capacity, ha, dan baza capacity, a dan sha haraka wala hami ɗairin ko? Eh, wala hami ɗairin, akwai lahami ɗairin malam. Allah akbar. Eh, ga wani ɗan gasasshiyar tantabara nan, da wani ɗan bankararren zabo, da wani lahiyayyen mishi. Eh, Allah akbar. Kai, ku bari har shiga aljanna za ku sha labari. Eh, ku bari shiga za ku sha labari. Allah malam, ga wasu ruwan sanyi na suna bubbuguwa da ƙasa, bayan na firigon ku ba, inda an gaji masu goba galas na lahira ba su cutarwa, ba su cutarwa, sanyin su bai cutarwa, kuma daɗin su bai cutarwa. Ba irin daɗin da su Malam Abdulwahid suka sha ba ne, in za ka cin abinci sai ka lakaɗa magi, lahira babu magi. Kalla kai, babu magi. Wala daina mazid. Allah bar kaji Allah ce lahum ma yasha'una. In muka je lahira muka shiga aljanna, mu yan aljanna muna da ma na sha'u, abin da muke sai abin da kake so. Kaga wannan kayan na ɗauke ɗauke da aka yi, tsegumi tsegumin da aka yi, yanzu da kun je aljanna sai tunanin ku ya ba ku kai, kaga yanzu inda lokacin nan ne Ibnu Qayyim da sai mu zo mu kafa kaza mu kafa. Kuna wannan tunanin sai a kawo muku su, a ce to ku kafa ga ku ga su. Ai aljanna inda ta kai aljanna da kayi tunanin abu sai a kawo maka shi. Ba wai sai ka faɗi ba ne, a tunani ɗaya za ka yi. Malam, inda ko ka yi tunanin naman kaza sai ka ta yi bakin hanya ka siye shi, ba ka ganin shi. Sai ka haɗiye miyo malam, ba ka ci ne sai ka siyo. To aljanna muttaki'ina fiha ne alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wa daniyatan alaihim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila wa yutafu alaihim bi'aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila aynan fiha tusamma. Kaji ruwan da za mu sha Salsabila. Allah mala, ku bari haɗin dawo za ku samu labari. Eh, ku yi haƙuri haɗin dawo daga aljanna za ku samu labari. Kaga ɗan bakin ciki. Allah ya samu dace. Kaga dai wanga hadisi bai fassaruwa, nan za mu tsaya sai karatu na gaba sai mu ci gaba.
Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu ladashi. Wanda yake na kuskure ne kuma Allah ya gafarta mana. Allah ka zauna da ƙasar mu lahiya. Allah ka zauna da ƙasar mu lahiya. Allah ka ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Allah ka sauƙaƙe mu haddace Alƙur'ani. Allah ka iya mu daga abin da ba mu iyawa. Ya Allah, ka taimake mu da taimakonka. Akwai ɗaya daga cikin ɗan uwa, abokin su Malam Abdulwahid, da ya rishin mahaifinsa. Muna fata, muna roƙo ga Allah ya gafarta mishi. Allah ya kyautata makwancinsa. Su kuma Allah ta'ala ya ba su haƙuri, Allah ya ba su juriya, Allah ya ba su dauriya da wannan babban rashi da suka yi. Dukkanin 'yan uwa da suka rasa 'yan uwansu, Allah ta'ala ka gafarta musu. Allah ka ji kan uwayenmu da malamanmu da kakanninmu. Ya Allah, mu kuma in tamu tayi, Allah ka samu cika da kyau da alkhairi. Ya Allah, marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ka kare mu da lafiya. Allah ka ba mu ikon yin ibada da lafiyar da ka ba mu. Yan uwa da suke ba da ƙoƙari wajen yada wannan karatu, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sanya ma dukiyarsu albarka. Allah ka sanya ma rayuwar mu albarka. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.